Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'an wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Kuna tare da Comrade Mubashir Umar Gusau, wanda yake shine jagora na wannan tsari ko kuma program da ake kira student loan a nan jihar Zamfara, ƙarƙashin kamfanin da ake kira P24 Consult Nigeria Limited. Shi wannan tsari na student loan tsari ne wanda already ita federal government tana da nata tsari game da shi. So wannan kamfani ya yi koyi da shi tsari na federal government, ya zo da tsari na taimaka ma ɗalibai da iyaye da maga'isa domin sauwaƙa ma al'umma yadda za su samar ma 'ya'yansu ilimi cikin sauƙi. A wannan tsari wanda ake kira student loan, tsari ne da zai ba wa iyaye damar neman bashi domin biya ma ɗiyansu kuɗin registration, kuɗin accommodation, wanda yake wannan tsari ya ƙunshi kashi biyu, ɓangare guda biyu. Idan aka ce kashi biyu, ma'ana akwai abin da ya shafi secondary school students, that is daga JSS 1 zuwa SS1, abin da ya shafi registration nasu, kuɗin da suke biya term yearly. Za ka iya neman kuɗin shekara guda ka biya ma ɗanɗanka, kai kuma za ka biya waɗannan kuɗi cikin waɗansu watanni, ya danganta daga yawan bashin da ka ɗauka. Ma'ana misali, idan mutum yana da yaro a JSS, yana biya mashi 50,000 50,000 term, term uku yana biyan 150,000. To 150,000 ɗin nan za a kasa su gida 10 ko maximum gida 36, wanda za a raba su gida 36, duk wata za ka biya har ka yi payment baki ɗaya. Kuma mutum yana da dama idan ya biya ya sake nema ta wannan system ɗin. Tun daga secondary har zuwa university za ka iya ɗaukan ɗanɗanka kuma cikin sauƙi. A ɓangare na biyu shine ɓangaren higher institutions. Su ɓangaren higher institutions su ma za su iya cin wannan gajiya ta hanyar apply ta hanyar mu da agent a wannan jiha. Duk wanda yake so ya yi apply, dole ne sai idan makarantar shi ta kasance tana cikin wannan tsarin. Akwai makarantu waɗanda already suna ciki, akwai kuma makarantu waɗanda za su iya nema daga baya su zo ta hannunmu, musamman private institutions ko kuma private schools da ke jihar Zamfara za su iya zuwa ta hannunmu domin mu gaya masu ƙa'idoji da kuma yadda ake yi makaranta ta amfana. Wannan tsari zai taimaka ma musamman makarantu waɗanda suke masu zaman kansu, domin idan kana da yaro 100 da a ƙarƙashin wannan program ɗin, za a biya makaranta ne kacokan dukkan kuɗin ɗaliban nan ƙwara 100 a lokaci guda, yayin da su kuma iyayensu za su ci gaba da biya a hankali a hankali har lokacin da suka biya wannan bashi gabaki ɗaya. A ɓangaren su waɗanda ke higher institutions, ba ya tsaya ga masu diploma kawai ba, tun daga diploma, NCE, BSc har zuwa PhD, idan dai mutum yana da buƙata yakan iya. In short, akwai kaman nema da za ka yi ta hanyar agent. Akwai form da za a baka ka cike. Idan ka cike form, za a ga aka diba, aka tantance, aka ga cewa eh, ɗalibi kake kuma makaranta kake, aka tabbatar da sharuɗan duka cika su, so aka yi approving ɗin loan ɗin da kake nema, then za ka biya 2% na total amount da ka yi requesting. Ma'ana, let's say ka yi requesting ɗin 100,000, so 100,000, 2% ɗinta kuma kenan a 2,000 ne. Wannan 2,000 za a buɗe maka Kamar insurance account ne in case of wasu abubuwa da za su iya zuwa su dawo. So bayan ka yi wannan payment ɗin, immediately idan for high institution student ne, so yana da option na account ɗin shi zai bayar, ko a'a, account ɗin institution ɗin da yake karatu za a tura ma. Idan kuma 'yan primary, I mean 'yan secondary ne, har zuwa daga JSS zuwa senior, su dama ba za a ba su kuɗi a hannunsu ba, makarantarsu ne za a tura ma waɗannan kuɗaɗe. To a bisa haka ina kira ga iyaye da maga'isa waɗanda suke so su taimaka ma ɗiyansu, musamman halin da ake ciki, to ga wata dama ta samu. Duk wanda ke da ra'ayi na ya sama ma ɗan shi ilimi ta hanya mai sauƙi, ta hanyar biya cikin sauƙi, to ga wannan dama ta samu. Domin duka akwai interest, amma interest ɗin 10% ne. Kuma idan ɗalibi ya zamo mai ƙwazo, yakan iya cin daga 3.5 zuwa sama. To wannan bashi da aka ba su zai canja zuwa scholarship, ma'ana zai zan kaman za a ci gaba da ɗaukan nauyin shi har lokacin da ya ƙare. A taƙaice abin da zan iya cewa kenan game da wannan tsari namu na student loan da muka zo da shi, wanda kuma tuni an soma ɗaukar bayanai na ɗalibai a jihohi daban-daban. Mu nan jihar Zamfara, insha Allah watan nan za a fara gabatarwa, kuma insha Allah za ku ji menene aka samu ci gaba insha Allah. Waɗanda suke so su tuntuɓe mu za su iya samun mu a ofis ɗinmu da ke One Way Sabon Gari, opposite Ansaruddin Schools. Ofis ɗinmu na nan, kuma za a iya tuntuɓar mu ta lamba 08035035844. Duk wanda ke so ko yake so ya samar ma ɗan shi, ko kuma makaranta wacce ba ta cikin system take so su shiga tsarin, suna iya tuntuɓar mu domin mu gaya masu ko kuma mu sanar da su hanyoyin da ya kamata su bi domin su amfana da wannan tsari. A wannan tsari biyan bashi.
Wata nawa ne mutum zai biya waɗannan kuɗi?
Masha Allah. Wannan bashi, biyan bashin dama ya danganta daga shekarun da kake yi a institution ɗinka. Mu ɗauka mu fara da ƙananan makarantu, ma'ana secondary school. Tsarin yadda yake shine wata 36. Idan ka ci bashin, kana da damar biyan shi cikin wata 36, kaga shekara 3 kenan. Amma idan ƙila ka ci 100,000, kaga kana da shekara 3 in ka so, amma kana so shekara mai zuwa ka sake cin bashin da zaka biya shekara ta biyu, sai ka canza tsarin ka ce, "Ok, ni zan biya cikin wata 12. Wannan kuɗin a rarraba su cikin wata 12 zan biya su." Da ka biya, immediately ka yi apply na wani za a baka. Amma for waɗanda suke higher institution, irin jami'a musamman, suna da wata 50 ne. Wata 50 shine shekara 4. Idan mutum ya ci bashin nan, zai biya bashin cikin wata 50. Za a raba kuɗin amount ɗin, total amount ɗin zuwa gida 50. Zai ta biya har Allah ya sa ya biya. Idan kuma shi ya ce, "A'a, zan biya ne cikin wata kaza," to ya rage nashi. Dama kowane ɗalibi applicant za a buɗe mashi kaman portal wanda yake ga wayar shi, zai iya accessing ɗin portal ɗin nan, zai iya ganin nawa ne aka biya shi. Sannan duk wata shi da kanshi zai rinƙa payment ɗin kuɗin a hankali a hankali har ya biya. Kuma idan yana buƙatar wani nan, ta wannan hanyar zai sake nema cewa ga abin da yake nema, kuma a sake bashi.
Menene makasudin ƙirƙiro wannan tallafi da bashi?
Eh, Makasudi shine an yi koyi ne da tsari wanda ita gwamnatin tarayya ta riga ta samar, wanda yake an yi doka a kan shi, Student Loan Act, wanda very soon shi ma zai fara gudana. To akan wannan tsarin ne shi wannan kamfani tare da kulawa, wato Federal Scholarship Board suke monitoring ɗin activities na shi wannan loan ɗin. Single-handedly su kamfani ne mai zaman kanshi, amma still akwai sa ido na gwamnati game da abin da ya shahi yadda ake gudanar da ainihin shi ba da wannan agaji wa ɗalibai ko kuma bashi ga ɗalibai ko kuma iyaye da suke so su tallafa ma ɗiyansu su yi karatu. Ma'ana dai a taƙaice, wannan dama ce da za ta ba mutum ya yi karatu, wato kuɗi ba za su hana ka yin karatu ba, domin in har kana iya samun dai hanyar da za ka ɗan rinƙa biya ko ya ne, za ka iya yin karatu ko ya yake. Ya kasance dai ɗan talaka zai iya amfana ya yi karatun da yake so ya yi cikin sauƙin rayuwa.
To da ƙarshe, wani kira za ka yi kama daga iyayen yara da kuma maga'isansu akan wannan dama da ta samu?
Eh, gaskiya mu nan muna da matsala a nan yankunan mu na jiha ko kuma in ce arewacin Najeriya. A wasu sassan, tunda abun ana yin shi ne a baki bai ɗaya, wasu sassan suna ma nema da kansu suke rushing su zo da kansu. Amma mu nan sai ka isko wa'anda ya kamata su sanar da al'umma ga halin da ake ciki, sai ka ga sun ɗauki abun ko oho. To ina kira ga iyaye da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki cewa wannan dama ce da za mu iya taimaka ma 'yan uwa, ɗiya da kuma al'umma baki ɗaya domin mu ga cewa al'ummar mu ta ci gaba, an samu masu ilimi waɗanda za su taimaki rayuwa da kuma ci gaban al'umma nan gaba.